أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, 'yan uwa mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa ta 'yan aljanna, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a safiyar yau Asabar 12 ga watan Zulqa'da, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda shine daidai da 10 ga watan Mai shekara ta 2025 miladiya. A wannan masallaci bisa munasaba ta alkhairi, munasaba ta walimar auren Malam Yusuf Lawal Yusuf tare da amaryarsa Malama Habiba, wanda nake farawa da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya sanya albarka a cikin wannan aure. Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta su da dukkan alkhairi da ake fata ake buri a cikin zamantakewar aure, ya kuma kare su daga dukkanin wani abin ƙi. Allah ya azurta su da zuriya tayyiba. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda kuke gani lokaci ya riga da ya ja, kuma na tabbatar ‘yan uwa su akwai an sha jira, saboda yadda da muka iso masallaci a ciki ya nuna cewa tunda an riga an faɗi lokacin da za a fara. Amma kamar yadda malama ta faɗa, kun san mutum ya fito daga maraya ya zo ƙauye, to da ƙyar yake gane kwatance. Ba ɗan su billboard, su abubuwa da za a ce bi hagu bi dama, sai dai a ta ma lissafi da gona da kunya, shi yasa muka yi ta yawo ba mu gane ba. Malama kuma ina nan ina bin bashin fate. To hada doya ko to. Alhamdulillah, kamar yadda sanarwa ta riga da ta gabata, matashiyar da aka yi mawa zaman kishin mata a musulunci ba hassada ba. Maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci, kuma maudu'i ne da yake da ab'ad, ma'ana yake da fuskoki daban-daban da za a kalle shi da shi. Alhamdulillah, Malama Binta, Allah ya saka mata da alkhairi, da muka ƙara suna ji, ina jin ita ce take ta bayani, Malama Binta ko? Yawa, na ji tana ta magana akan ɓangaren da watakila yanzu tun da malama ta riga ta yi ba zan rinjayar da ɓangaren ba. Na ga tana ta magana akan la'alla dalilan ko abubuwan da ya kamata a ce mace in an ce kishiya kada ta ɗauka kaza, kar ta fasa yin alkhairin da take, kar ta yi kaza, kar ta yi kaza. Allah ya saka mata da alkhairi, ta rage mana tun da dama lokacin ƙwarai ya yi zamanto a takaici. Abu na farko da zan fara mana da shi shine wayan an ce kishi, me shi a gurin mace? Kishi yana daga cikin ɗabi'u ko halaye ko wani yanayi ko wata sifa da take kasancewa ga ɗan adam, dukkanin mutum. Kai, zan mu iya cewa ma dukkanin wata halitta wadda take mai rai mu motsi, mu ce dabba, wadda take bayuwa izuwa ga mutum a cikin zuciyarsa ya ji yana jin damuwa ko yana jin ƙaiƙayi ko yana jin wani ciwo na ganin cewa ko dai zai rasa wani abu wanda yake mai muhimmanci, mai tsada, mai daraja a gurinsa, ko kuma cewa za a zo a yi tarayya da shi a cikin wannan abun wanda yake mai muhimmanci a gurinsa, ko kuma za a taɓa mutunci da kimar wannan abu wanda yake mai daraja a gurinsa. Shi yasa sai mutum ya kishin addininsa, ba zai so a soki addinin Musulunci ba. Sai mutum ya kishin garinsu, idan ana magana akan garinsu da abin da yake mummuna ko cin zarafi ko tozarci, sai ya ji babu daɗi a ransa. Sai mutum ya kishin ƙabilarsa, saboda in an faɗi wani abu mara daɗi, an ce 'yan ƙabila kaza masu kaza, sai ya ji zuciyarsa ta motsa. Ko mutum ya kishin ɗan uwansa musulmi, ko baki santa ba, bata san ki ban, kin ga ana mata ba daidai ba, sai ki ji kina jin me babu daɗi saboda wannan ɗabi'a ta kishi ɗin, saboda kun haɗu akan wani abu wanda za ki ba wannan abun kariya, saboda wannan abun yana da kima, yana da daraja a gurinki. To sai dai ana maganar kishi, ina jin ko furta kalmar kishi aka yi, kan a tuna namiji sai an tuna mace so kaza, saboda wannan ɗabi'a ta fi yawa a gurin mata.
Ta fi kaifi, ta fi fitowa fili, saboda irin ɗabi'arsu da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su a kai da kuma rauni da suke da shi. Kuma za mu iya ƙarawa mu ce saboda yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta a shari'arsa na ba da dama da yi kasantuwar cewa namiji zai iya haɗa mace ɗaya zuwa huɗu a ƙarƙashinsa, sa'ilin da mace ita kuma ta san wannan namiji guda ɗaya ne, duka waɗannan matan sun yi musharaka da ita akan wannan miji ɗin. Da haka ita nata sai ya fi fitowa, saboda ita tana da dalili, tana da hujja da wannan kishin nata la'alla zai fi zamantowa ya bayyana a fili sama da yadda shi namiji yana da wannan amincin na cewa ita shi kaɗai yake da ita, sannan kuma bayi da wani abokin munafasa a kanta matsawar wannan matar matar shi ce ta aure. To wannan a taƙaice za mu iya cewa kamar shi ne ma'anar kishi da kuma yadda yake a gurin mace. Kishi ɗabi'a ce mai kyau, hali ne mai kyau, sifa ce mai kyau, wadda jibilliya ce, ɗabi'a ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗabi'antar da mace a kanta. To amma fa kishi ba kowanne ba ne ba yake zamantowa ya ba da ma'ana, ba kowanne ba ne ba yake zamantowa an biyar da shi yadda ya kamata. Akwai kishi wanda yake abin yabo, alama dalla Alasan barka, kishin da ba a wuce gona da iri a kansa ba, kishin da ba a ba ma wa son zuciya da tasirin shi ɗan yayi kaka gida a cikin yadda za a fassara shi ba. To wannan kishi shine kishi mai kyawu, kishin da aka ɗora shi bisa jagorancin abin da Allah yake so, abin da manzo sallallahu alaihi wasallama yake so, kishin da aka ɗora shi bisa abin da ba zan cutar da kaina ba kuma ba zan cutar da wani na ba. Amma duk lokacin da aka wayi gari kishi ya bayu izuwa ga saɓawa Allah, kishi ya bayu izuwa ga zalunci, kishi ya bayu izuwa ga rashin bin dokokin Allah Maɗaukakin Sarki, kishi ya bayu izuwa ga cutarwa, to wannan kishi ya zamanto abin kyama, ya zamanto abin tuhuma ga ma'abucinsa. Shi yasa sai ya zamanto sai mu ce idan da wata mace za ta ce ni ba ni da kishi, ba abin da ya shafe ni, sai mu ce Allah ya baki lafiya, domin wannan ta tashi daga ɗabi'ar da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci mace a kanta. Sannan da za mu ga wata ta mai da kishi tashin hankali, gaba, adawa, ta duk abubuwa na rashin kyawu wai da hujjar cewa kishi, abubuwa na rashin nagarta da hujjar cewa kishi, idan ta ya rufe, ta yi zage-zage, ta yi rashin kirki, ta ci amana, ta yi saɓon Allah, wata ma har ya kai ta ga shirka, to wannan ita ma sai mu ce Allah ya bata lafiya, domin ta wuce gona da iri. Da haka abin da ake so cewa mace ta zamanto tana tsaka-tsaki yayin da wannan kishi nata zai iya bayuwa dalili da zai tunzura ta zuwa ga yin abin da yake na alkhairi, dalili da zai sa ta san kanta, ta riƙe mutuncin kanta, dalili da zai sa ta yi abin da ta san cewa zai yarda da Allah da manzansa, za ta samu kyakkyawan sakamako, ba kishin da zai sa ta samu akasin haka ba. Da haka waɗannan, ko mu ce wannan a taƙaice kamar ita ce shimfiɗa da za mu yi akan abin da ya shafi kishi. Da dama idan an yi maganar kishi, inda hankalinmu ya kafi tafiya shine kishi tsakanin me abokan zama, ko mi da Hausar gwari-gwari kishiyoyi. In an ce kishi, kai tsaye nan hankalinmu yake tafiya. Amma fa wallahi akwai nau'in kishin da ya yawaita a tsakaninmu yanzu wanda ba kasafai muke mai da hankali a kansa ba, kuma yana mana illa a cikin zamantakewa. To bari mu gani tun farko, wai wace irin mace ce ake yi wa kishi idan ba a matsayin kishiya take ba? Akwai nau'in kishin da yakan zamanto ba ku haɗa miji ba, ba ku haɗa ma manemin aure ba, uzurinki daban nata daban, amma sai kiga kishi yana faruwa. Akwai ko babu? To sai muke barin wannan kawai, sai mu koma al'amarin kishiya. Kuma wannan shi ma yana da illa a cikin zamantakewa, yana da illa har wani lokaci a cikin abubuwa na addini, domin akwai wani lokacin da zai iya kai mutum zuwa ga aikata munanan ayyuka wanda za su ɓata mishi aikin shi ba tare da ya farga ba. Da haka wace mace ce ake yin kishi da ita bil umum, ma'ana za mu ce a gama garin zance, ba wai kaɗai da'ira ta aure ba. Mata sukan yi kishi a tsakaninsu akan macen da ta zamanto a bar soyuwa a cikin al'umma, a yanayin zamantakewa, a yanayin mu'amala, zamantakewa ta unguwa, a kasuwanci, a harka ta karatu, wata dai alaƙa wadda za ta haɗa ku. Sai Allah ya sanya ga wannan Allah ya bata farin jinin jama'a, ga wannan zukatan mutane suna ƙaunarta, suna samun nutsuwa da ita, ga wannan mu'amala watakila da mutane suke da ita ba irin ta wance ba, ba irin ta wance ba, ta yi fice a wannan, mahbuba ce a tsakankanin mutane. To sai wata ta dinga kishi da ita akan wannan.
Sai ta dinga ganin me yasa wance ba ni ba. To wannan abin da zai motsa a cikin zuciya, idan ba a murƙushe shi ba, farko sunansa kishi, amma daga bayan aka bar shi ya girma sai ya zamo me? Hassada da ƙyashi ta shiga ciki. Mace wadda ta yi nasara a rayuwa, ta cimma wasu abubuwa da ta sa a gaba, na abin da ya shafi aiki, na abin da ya shafi manufofi na rayuwa, na abin da ya shafi watakila kasuwanci, na wasu abubuwa wanda za mu iya kallon su mu ce wannan abubuwa ne na nasara, takan iya samun kishi daga gurin ƙawayenta, takan iya samun kishi daga gurin abokan zamantakewarta. Kai wallahi ana iya samun kishi tsakanin 'yan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, saboda wance ta samu mijin da ni ban samu ba, wance ta samu dukiyar da ban samu ba, wance ta samu ɗaukakar da ban samu ba, wance kaza, wance kaza, saboda ta yi nasara ni ban yi ba, sai ya zamanto me? Kishi ya gifta a tsakani. In ba a yi wasa ba aka bar shi ya ci gaba da hauhawa, sai ya girma ya zama mai hassada. Ta uku, mace wadda take mai yadda da kanta. In na ce mai yadda da kanta, ba ina nufin wadda ta ɗauki kanta ta kai wani mataki na ƙoli na cewa ita kaɗai ta iya ko ita za ta iya ba. A'a, ina nufin mace wadda take mai yadda da kanta, wadda take tunkaran al'amuran rayuwarta, manufofinta da ta sa a gaba a rayuwa, wasu al'amura da take an ɗaura mata nauye-nauyensu, wanda take samun ƙwarin gwiwa gurin biyar da wannan al'amura yadda ya kamata, da karan kanta ko kuma da neman taimakon watakila wasu wanda suke a tare da ita. Sai a samu nutsuwa tare da hanyar jingina mata wasu nauye-nauye saboda ana ganin za ta iya. Sai a samu nutsuwa gurin ba ta wakilci ko jagoranci akan wasu abubuwa wanda ake ganin za ta iya. Wannan matar wadda take jaruma zakakura takan samu kishi daga gurin 'yan uwanta mata. Me isa wance, me isa ita ake sawa a gaba, me yasa za ta yi jagoranci, me yasa ita ba ni ba? Ko da kuwa watakila kina ganin cewa kin mallaki wasu abubuwa da ya kamata ke za a rinjayar ba ita ba, watakila kina ganin cewa ta wasu fuskokin kin fita cancanta ko kin fita gogewa ko kin fita kaza. To wannan damar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bata yasa ita mace ce zaƙaƙura mai ƙwarin gwiwa, mace ce wadda take ta yadda da kanta, tana tunkarar al'amura da me ake cewa da gwarzantaka gurin tabbatar da su. Ita ma tana samun irin wannan kishi daga gurin 'yan uwanta mata na kusa ko na nesa. Mace kyakkyawa tana samun kishi da gurin 'yan uwanta mata tun kan aje gurin me mace, tun kan aje tarayya. Wata idan aka taso tsakanin ƙawaye, Allah ya sanya a zatinta mace ce mai kyawu, watakila a jikinta mace ce mai kyawun sura, mai gashi, mai kaza, duk inda aka je ƙawaye da mai hankali yana kanta, sai wasu mai zuciyarsu sai ta dinga ƙaiƙayi akan wannan, sai ta dinga jin babu daɗi. Irin shi ne in zuciya ta kai ƙeƙashewa da rashin yadda da ƙaddarar Allah, wasu sai kiga an yi abin da za a cutar, za a shawwaha halittar wannan, ma'ana a aibata ta, a yi mata wani abu wanda zai zamanto ta illatu akan wannan kyawu da Allah Maɗaukakin Sarki ya bata. Kuma misali akan wannan birjik yake. Mace wadda take mijinta yana santa, yana ƙaunarta, kuma yana bayyana wannan soyayya da yake mata, tana samun kishiyoyi a waje ko mijinta bai yi aure ba. Mu fara daga 'yan uwan miji, sai su zamo kishiyoyi. Idan akwai ƙanne, idan akwai yayye, kai wani guraben ma abin takaicin har mahaifiya sai ta zamanto me kai ka ce an ce sun yi musharaka akan matsayi ɗaya ne a gurin wannan bawan Allah. Sai a cikin duniyarta, sai a yi ta mata ƙyashi, sai a yi ta adawa, sai a yi ta mata ƙulla-ƙulla, sai a yi ta kaza, sai a yi ta kaza, cikin abin da yake ƙoƙarin wai sai an kautar da wannan falala da wannan daraja da Allah Maɗaukakin Sarki ya bata da wannan ni'ima da ya mata, saboda dan me isa ita ba mu ba, dan haka gwara a fasa kowa ya rasa. Dan me yasa ita Allah ya bata miji wanda yake mai lallaba ta, mai tarairayarta, mai kare haƙoƙinta, mai nuna matsayinta, mai mutunta ta, mai kaza, mai kaza, mai kaza, sai a zamo ana kishi akan wannan. Shi sa sai kaga ƙannan miji suna kishi da matar yayansu, matan yayye da ƙanne, ma'ana ƴan uwa maza wanda matan su gashi kowa fa da mijinta, amma shine ake cewa, mun ban sani ba, mu dai Kano ana cewa kishin sauri, wasu ce kishin balbal. Ki ga ai ta bala'i, ki rasa na menene, saboda wallahi ai ta bala'i ba kai da ba dalili, mijinki daban nawa daban, amma masifa ta ƙi me, ta ƙi barin juna saboda dalilin me? Wannan kishi. Da Allah duk waɗannan babu su Akwai su. Ashe ba kawai kishiya da kuka haɗa miji bace ba mata suke kishi a tsakaninsu. Duk waɗannan dalilan suna haifar da kishi, kuma suna haifar da abubuwa na matsaloli a cikin zamantakewa, kuma suna iza zukatan da yake akwai rauni a cikinsu gurin aikata munanan ayyukan da ba sa zamantowa madalla da sakamakon da za su damu ma da ma'abocinsu. To idan ya zamanto wannan yanayin haka yake, na tabbatar yanzu da dama daga ciki wasu na kalli fuskokinsu sun tafi tunani, eh haka ne, ga misalin kaza, ga wata da na sani, ga wani abu da ya taɓa faruwa saboda akwai shi. Ashe kar mu ɗauka kaɗai mu mai da hankalin mu kacokan akan wancan ɓangaren, har wannan ma muna buƙatar mu san shi, mu san ya za mu magance shi, ya za mu kare kanmu, ya kuma za mu zamanto in mun samu irin wannan attack ɗin, irin wannan harin da za a kama na wannan kishin, ni a matsayina na mace ya zan mu'amalanci wannan don ya zamanto an gudu tare an tsira tare, don ya zamanto na rage kaifin illar da za a iya yi min saboda waɗannan abubuwa da za su zamanto watakila ana yi min su sakamakon wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya yi. Kikan iya gane wata tana kishi da ke da wasu alamomi kamar haka. Na farko suka ce wai akwai almuraqaba, bibiya, sa ido, bin diddigi, duk abin da kike ciki hankalinta yana kai. In a taro kuka haɗu, duk motsin da kike yi idanta yana kai. In a nesa kike, duk inda ta san za ta ji labarinki za ta bibiya. Bari in gyara mana, in ke kika samu kanki a wannan yanayin kina bibiyar wata, to ki san cewa kishi kike yi da ita. Ko me tai kina so sai kin ji, sai kin san ina ta sa kafa, su waye abokan mu'amalarta, me take ciki a gidanta, me ya faru da ita na daɗi ko rashin daɗi. In a midiya ne, da ta ɗora abu ƙaraf kin tafi kin leƙa me ta ce, me ta yi, ke ce screenshot kin tara su a wayar kinata, saboda kina bibiyar ta kullum, kina ƙoƙarin da ta ɗora abu kaza sai ki hau haɗa channel, ta iya yiwuwa kaza ne ko kullum ke kenan a wasiƙar jaki a nazarin ya rayuwar wance take ciki. To kishi kike da ita in baki wasa baki sani ba ne. Da haka wannan muraƙaba, kiga kina bin mutum, kina bincike akan lamarinsa wanda ya wuce gona da iri, musamman ya zamanto zuciya tana daɗaɗa da abu mara daɗi in kin ji labarinsa ko in kin ga aukuwarsa, zuciya ta yi nauyi idan ya zamanto kin ji abun farin ciki ki ji ba kya taya ta farin ciki, to akwai matsala a zuciyarki. Abu na biyu suka ce kwaikwayo. Kawai sai ki ga wata duk abin da take kina so sai kin kwafa, ba kuma da niyyar kwaikwayon alkhairi ba da zai zamanto mutum in kaga wane yayi abin alkhairi kai ma ka ce bar kai. A'a, duk abin da ta yi sai kin yi. In sutura ta canja sai kin canja, in wuri ta je ta yi alkhairi ke ma sai kin je kin yi. In su wannan take mu'amala da su da cusa kai da shishigi da abin nan da muke cewa yara wai kwala kai a faranti, duk sai kin cusa, ke ma sai an yi da ke a wannan gurin, sai kin kwaikwaye ta, wai saboda kar a ce ita ba a ce me ba ke ba. Da haka sai ki ta wannan taklid din, ki ta ƙoƙarin sai kin yi abin da ita ma ta yi saboda kar ya zamanto ta miki fifiko. Wannan shi ma alamu ne na cewa zuciyarki akwai damuwa game da wannan baiwar Allah. Mu gane, na ce idan ya zamanto kwaikwayo wanda yake ba yi da rariya. Kwaikwayo wanda yake mai rariya shine alkhairi wance take kai, wance tana burge ni, wance akwai kamantawa. In kin ga ta yi abun alkhairi ki yi, ko a bigiran da ta yi ko ba a bigiran da ta yi ba. Amma sanda kika ji inda ta yi abu ke ma nan kike so sai kin je kin yi. Tufafin da ta saka ni ma sai na sai irin shi, wayar da ta canja ai wallahi ba tafi ni ba, ni ma sai na tara na sa irin shi. Ka sa leshi a biki kaza, ni ma biki kaza ya zo sai na sa leshi na ke raini, ai ba tafi ni ba. To wannan menene? Kishi kike yi da ita ko da baki gane ba. Cikin alamu, idan kin haɗu da ita ki ta yabo, ki ta kalmomi wanda ke kin san a zuciyarki ba haka ba ne ba. Eh kai, ai su wance ko masha Allah, ai ɗan gata ne, ai su wance ko kun sha, kina ta washe baki amma zuciyar ba haka ba. Kunci a cikin zuciya, damuwa, kina mata dariyar maƙiyi a fuska, dariya a zuciya, kunci. Abinda Hausawa suke cewa wai a baki Annabi Musa, a zuciya Fir'auna. Ke kin san akwai damuwa a cikin zuciyarki amma kina ta nuna mata ba haka ba, ki ta wani yabo, ki ta wani yabo wanda za ki ga kamar wani nau'i, wata ran akwai wani kamar abu ingiza mai kan ruwa ko izgili izgili ko wani dai abu da in ka tsaya ka auna da hankalinka za ka iya ganin akwai wani alaman tambaya a kai, musamman idan ya zamanto kuma da zaran ta tashi, ai haka take so take yi, ai ta yabanta, ai ita tana so a nuna kaza. To kishi kike da ita, ke ce baki gane ba.
Amma kina kishi da ita ne, ko da ko abin da kika yabe ta akai gaskiya ne, amma a ƙoƙarin ki wai so kike sai kuma kin fito da wata gaba wadda za ta nuna gazawarta ko za ta nuna kasawarta a bayan idanta a gaban waɗansu. Da haka sai ki yabe ta tana nan, da ta tashi kuma sai ki buɗe fayil ɗinta, sai ki kama cewa kaza da kaza cikin abin da yake zai iya taɓa mutuncinta da ƙimarta. Wannan ma alama ce da take nuna cewa akwai kishi. Cikin alamomi akwai ƙoƙarin murƙushe mata wani farin ciki da take ciki, ko wata hanya ta nasara idan ta ɗauke ta, ko wani abu da zai gadar mata da ci gaba, ko wani abu da zai gadar mata da wani alkhairi, ko ni ƙanƙantarsa, sai ki ji kina ƙoƙarin ki shiga tsakaninta da wannan alkhairin. Kawai daga an ce ga wance in ta je guri kaza za a samu kaza, da Allah ba da namba wayarta, ni da ke wayarta ma tsohuwar namba ce da ni kamar ba, sai ki ki bayar. Kishi kike yi, baƙin ciki kike yi, hassada kike yi, ke baki gane ba ne ba, amma haka kike, kuma ki gaya wa kanki gaskiya. Cikin hanyoyin da za ki gane ke kina kishi da 'yar uwarki ko ita tana kishi da ke shine ƙoƙarin ɓata tsakaninki da waɗansu. Za ta yi ƙoƙarin yau duk inda kike da wani good reputation a wannan gurin, kina da kyakkyawar alaƙa, kina da fahimta da wasu a wannan gurin, za ta yi ƙoƙarin ta ɓata ki. Ba za ta bari ki zauna lafiya ba. Kina zaman zaman ki kawai sai kiga kin je wurin da kin saba sakewa, a tarye ki da kyakkyawar fuska, a mu'amalance ki da kyakkyawa, amma sai ki ga an canja miki fuska lokaci guda, baki san dalili ba. Aha, tsaka ta riga ta sa baki a guri, ta kawo duk bayanan da za ta ɓata ki a wannan gurin, da za ta yi blackmailing ɗinki, sai ki ga an canja miki. To irin wannan ko a gidan aure kuma yana faruwa. Kawai wata ita cikin jarabawa da ta ɗora a kanta, dan ba za mu ce Allah ya jarabce ta ba, shine kullum kawai sai ta kai sara gurin miji akan abokiyar zamanta, sai ta nuna tana da wata mummunar ɗabi'a, sai ta soke ta. In dangin miji ne suka zo da wata kalma, wato kun san akwai wanda ko su sun ƙware gurin iya backbiting ne, kawai su haka halinsu, dama ƙalilan kalma kaɗan sun san yadda za su jefa ta su wurga shakku a zuciyar wanda ake magana da shi game da wanda ake magana a kansa. Wance tana nan? Eh, tana nan. Ai ita kin san kullum tana ɗaki, wani bin ma dai ka ba ta son hayaniya, in ban da ma in ka ji baƙo ba sai ka ɗan leƙo ba. Ta ɗan kamar noman labari ko da abin take so ta wurga, irin ke ba ki da kirki, ba kya fitowa kin ji baki. Kun fahimta? Akwai wanda wallahi sun kware in suna yi ba za ka gane me suke nufi kai tsaye ba, sai wanda Allah ya sa yana da gogewa ko fahimtar irin waɗannan ɗabi'un. Kawai da sun samu dama sai sun yi mai suka, kuma kawai wani lokaci shakka za a jefa, kalma ɗaya biyu shikenan, kai kuma shaidan yana nan yana aiki. Da an wurgo miki kalma ɗaya biyu, da ta ɗan yi wani motsi a gabanki, ko ɗan wani abu ya gifta, ko ɗan wani saɓani, ko wata gazawa ta ɗan adamtaka, sai ki hau lissafi. Shi sa sai gaba, sai adawa, shi rashin jituwa yayyawa a tsakaninmu, ba mu san tushe mai ƙarfi a kai ba, saboda ire-iren waɗannan kalmomin da ake jefawa a tsakani. Da haka wannan duk yana cikin alamomin da ni zan auna kaina, ke za ki auna kanki a matsayin shin kina kishi ne da wata ko ba kya yi. Yana cikin alamomin da za ki gane wata idan tana kishi ne a kanki, sai ki fuskanta da irin waɗannan tasarrufat ɗin, na irin wannan motsi ko ayyuka da za ta dinga yi miki, sai ki fahimci cewa ina ta dosa, sai kuma ka ci me maganin zama da mutum. Don haka waɗannan kamar alamomi guda biyar da za ki iya gane. Akwai dalilai waɗanda suke haifar da mutum ya wayi gari ya samu kanshi a cikin kishi, ko mu ce mace ta wayi gari ta samu kanta a kishi tsakaninta da 'yar uwarta mace, wadda ya zamanto yanayin zamantakewa ne da gobe ya haɗa, ko kuma ma watakila idan a mu'amala ta auratayya ne, ya zamanto abun ya yawaita, ya ƙara ƙarfi a tsakani. Malamai na tarbiyya da sanin halayyar ɗan adam sukan kawo irin waɗannan dalilai, wanda daga ciki na zaƙulo mana watakila wanda za su iya zamantowa mafiya yaɗuwa kuma mafiya muhimmancin da watakila ba mu fiye ba su kuma muhimmanci ba mu a cikin yanayin zamantakewar mu, musamman in muka ce zamantakewa ina nufin yanayin tarbiyya ko mu'amala ko yau da gobe na abin da ya shafi zama na Hausa Fulani. Na farko suka mutum ya zamanto mai raunin da ba yi da yadda da kansa, kullum yana jin kansa a matsayi na gazawa, yana jin kansa a matsayi na bai kai ba, na matsayi na bai iya ba. To lokacin da yake a gabansa akwai wanda ya iya, ya kai, yake yin yadda ya kamata, sai yanzu yana samun ƙaiƙayi a zuciya in ba Allah ya kare mutum ba.
Da haka sanda mutum bayi da thiqa bin nafs, suka ce wai self confidence, baki da yadda da kanki, kullum ki a rauni, komai ki gani kike ke baki da rabo, ke ba za ki iya ba, ke ba za ki samu ba, ke ba ki kai ki ba, ke in kin yi ma baya kyau. To wadda take yi kuma in ta iya ko za ta yi ya kai labari ko za ta tunkari abin, sai ki wayi gari kina jin ƙaiƙayi a zuciyarki game da ita. Abu na biyu suka ce gharizatu tanafus ladal mar'a, wato wani motsi da yake a cikin zuciyar mace ko a ɗabi'ar mace na son gasa. Kun sa akwai da za ku ga kawai su sun jarabtu da son gasa ne a rayuwarsu, ba gaira ba dalili, kawai ba ku da wani ajanda da kuka haɗa tare, amma abu bai kai ya kawo ba, ita sai ta ɗauke shi ta mayar a matsayin gasa. Da kin yi abu sai ta yi, ita ma sai ta yi. Kina yin abu, ita ma sai ta yi, saboda kawai gasa. To wannan gasar idan ya zamanto ke Allah ya sa kina kan yanayi ko kina yin abubuwa waɗanda suke za su tsone mata ido, ita kuma ga wannan ɗabi'ar tata ta son gasa, yau da gobe sai ta mai da ke kamar abokiyar tseranta. Kina yi tana kwafanki, kina yi tana kwafanki, kuma in kin fiko mata sai ta fara jin ƙaiƙayi a zuciyarta game da ki. Abu na uku suka ce fuqdan al-ihtimam wal atifa, mutum ya zamanto ya rasa kulawa, ya rasa tarairaya, ya rasa wani taushi da zuciyar ɗan adam take buƙata, musamman mace. Allah Maɗaukakin sarki ya halicci mace ɗabi'a ce wadda take mai rauni, halitta mai rauni nake so in ce, wadda take ɗabi'antuwa zuwa ga son ta samu kulawa, ta samu tarairaya, ta samu kalmomi masu taushi, ta samu majinginar da za ta samu aminci, ta samu rumfa wadda za ta fake a ƙarƙashinta ta ji cewa tana da wata nutsuwa da aminci a cikin rayuwarta. Wannan macen tun daga ƙarama har zuwa wadda ta girma, kar ki cire har kaka da kike gani tana son ɗabi'ar kulawa. Inda za ki gane wannan shine yanzu dattijan nan da suke a cikin ɗakunan su a gidaje, wani lokaci yana daga cikin kuskuren da muke yi wurin mu'amala da su, sai a ba su su kaɗai a zaune. Sai kin je da kin ɗan zauna hira kaɗan zaki musu, sai ki ga sun me sun sake, sun yi farin ciki sun, saboda ɗabi'ar mace haka take, tana son a kula da ita, haka Allah ya ɗabi'anci mace. To wadda ta taso ya zamanto a cikin yanayin tarbiyya da girmar da ita da aka yi bata samu wannan atifar ba, bata samu wannan taushin da kulawar ba, irin yanayin tarbiyyar nan da za ku ga wasu suna yi daga cikin mu, Allah ya shirye mu ya ganar da mu, tarbiyya ta kaushi, tarbiyya ta matsantawa, tarbiyya ta rashin jan ɗa a jiki, to yana tasiri. Zai sa mutum ya girma da yunwa a cikin zuciyar shi, zai sa mutum ya girma da kaushi a cikin zuciyar shi, sai ya zamanto ya taso duk wani wanda ya ga yana samun wannan abun wanda shi bai da makwafinsa sai ya dinga kishi da shi. Idan a 'ya'ya ne kike da su, musamman mata, ki yi ƙoƙarin ki kamanta gurin adalci a tsakaninsu. Idan 'ya'ya maza da mata ne, ki yi ƙoƙarin ki kamanta gurin adalci a tsakaninsu, domin wallahi wannan abun yana tasiri a cikin zuciya. In ya zamanto kina da 'ya'ya kin fifita wance akan wance, to wannan wancan za ta taso ke da kanki kin gina mata kishi da wannan wanda kike kulawa da ita din da karan kanki. In 'ya'ya maza ne kike fifitawa ki bar mata saboda kina ga su ne za su taso su zama wani abu su miki, su ne wanda za ki jingina da su, ki dinga banzatar da 'ya'yanki mata, za su taso suna kishi da wannan 'ya'yan naki maza. Sai zama duk abin da yake da alaka da wannan 'ya'ya mazan sai su kishi da su, ciki har da matayensu watakila da za su auro, sai su ga a gurin uwarmu sun fi mu matsayi, kuma su sun auri mata suna can suna hidima a matansu, matansu na kula da su, mu kuma watakila a gidan mazajen mu ba mu samu wannan atifar ba, sai ya zamanto an gina wannan wutar a tsakani. Allah ya kiyaye shi. Cikin abubuwa suka ce akwai al-ihmalul ijtima'i, yasarwa da ake yi ma wa 'ya'ya a tsari na zamantakewa tun daga tasowar su har girma. Wani lokaci wasu matsaloli sai su dinga aukuwa wanda ya kamata a ce an tsaya da mutum, an jajirce da shi, an ka taya shi neman mafita, an yi mai abin da ya kamata, amma sai a wayi gari society ya ƙi yin abin da ya kamata, family sun ƙi yin abin da ya kamata, sai ya taso yana jin zafin kowa, sai ki dinga ganin kowa kina jin haushin shi. Duk wanda ya samu alkhairi sai ki dinga jin damuwa a zuciyarki saboda ke baki samu ba, kuma ba wanda ya lallashe ki ko ya tarairaye ki akan haka, la a cikin family wala a cikin society. In muka gangaro watakila mu ce a cikin zamantakewar aure, na'am, ɗabi'atan mace za ta yi kishi da abokiyar zamanta, amma kishin yana zafi ya zamanto ya kai matakin hassada ko ƙiyayya ko cin dunduniyar juna. Wani lokaci da tasarrufin da shi miji ɗin yake yi, in ka cire ɗabi'ar wata dama tana da zafin kishi kuma zuciyarta ba ta da kyau, Za ta iza ta gurin aikata mummunan abu. To akwai wanda mazan da kansu su suke kunna wannan wutar. Wata ma tun kan auro ta biyan ta mai laifi, bar zan yi maganin ki, wallahi aure zan yi, bari zan yi kaza. Ko in yi auro wata sai ya dinga ganin na auro yanzu wata, ai yanzu na san na yi aure, ai yanzu kaga yanda ake min kaza, kaga kaza, kaga kaza. Yau da gobe kana ta wannan abu, me za ta ji? Haushin ma za ta wayi gari tana yi. Wannan wadda ta ɗauke maka hankalin, wannan wadda yanzu ita ka sa a gaba, ita kake ganin ita ta iya, ni ban iya ba, ina zaune da kai shekara da shekaru, ina alkhairi, ina kaza, amma baka gani, yanzu ka kawo ta duk ta yi shadow banning ɗin duk abin da nake yi, duk wani alkhairi nake da shi baka gani, ita kake faɗa, ita kake ambata, sai ya zamanto wannan yayi tasiri. Wani lokaci kuma ba daga mijin ba, society ne da yan uwa suke taimakawa gurin izawa wasu matan mummunan kishi a zuciyarsu. Ana auro wata shikenan, ke an miki sign out, ita an mata ne sign in. Gaba ɗaya sai a raja, sai a koma can. Yan uwan miji in an zo gurin ta, an gida daban ne ma, sai a tara, a ai yanzu muka san wane yayi aure, ai wannan mai kirki, wannan kaza, wannan. Ko da an samu matsala tsakanin su sai ku goyi bayan wannan, ku ce kawai ita waccan dama wancan, ai wancan bakin kishi, a wancan kaza. Da Allah ya ba za a samu damuwa ba? Za a samu, saboda ba kowa ke iya haɗiye irin waɗannan abubuwa ɗin yana kallon su ta hanyar da take zai samu maslaha ba. Wani da hakan ya faru to sai gaba ɗaya za ta amayar da haushinta akan me? Akan wannan wadda ake fifitawan akanta. Da haka akan samu mummunan kishi ko zafafa al'amura akan sha'anin kishi bisa yanda yake cewa shi karan kansa miji ko wanda suke da alaƙa da shi sun zamanto suna ba da gudunmawa akan iza wuta ta hanyar nuna fifiko tsakanin abokan zama. Kazalika cin hanyoyin da suke haifar da kishi ko a zamantakewar yau da gobe ko a zamantakewa ta aure shine shigar waɗanda suke wajen alaƙa cikin alaƙa su kane kane, su dumu dumu, da ta hanyar iza wuta da annamimanci. Ɗauki zancen nan a kai can, a ɗauko na can a kawo nan gurin. In matsala ta zamantakewar aure ce, a ɗauki wannan labarin a kai wa amarya. Amarya ba ta nan, ba ta gidan sanda aka yi abu, amma sai a kwaso gulma da ƙananun maganganu, sai a zo a gaya mata, sai a ce ai da ba nan sanda za a auro ki kin ga abin da ta yi, ta dinga kaza, ta dinga kaza, ta dinga kaza. Ke kuma amarya sai ki hau ki fara ganin irin a sama. Ke ma a kwashi naki sai a je a kai, karki wani damu, gidansa halinsu kaza, babar ta kaza, ai ta ce ma in ta zo ta ga yadda za a yi ta. Sai wannan kalmomin da za a kai sai ya iza wutar, ya zamanto kishi ya munana tsakani. Da haka wannan suna cikin sabubba da sukan haifar da ko dai samuwar kishin ma tun farko a alaƙoƙin da ba su da alaƙar kishin, ko kuma idan ma akwai kishin to sai ya zamanto an iza wutar su ya kai zuwa ga matakin da zai iya zamantowa akwai hassada ko munanan ayyuka a tsakani. Allah ya kiyashe mu. In ko muka ce za mu ɗauki maganar kishi a da'ira ta abin da ya shafi auratayya, to mu sani cewa wannan wata sifa ce da mace takan kasance a kanta, wadda da ita in aka ɗora ta akan sifa almahmuda, kamar yadda muka faɗa tun farko, malamai sun raba kishi ɗin kala biyu: akwai mai kyawu wanda yake abin yabo, akwai kuma mummunan kishi wanda yake abin zargi, abin alatin. To mata nagartattu ma ba su kuɓuta daga kishi wanda yake mai kyawu abin yabo ba. In muka koma tun farko, mu ɗauki baya, mu koma kissar gida Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kullum ina cewa wannan tana daga cikin namuzaj na kishi da ya kamata a ce matan musulmi sun ɗauke shi, sun sanya a idanunsu, sun bibiyi tarihi, sun ɗauki darussa. Kai ki ma rataya shi a cikin allon zuciyarki, cikin abubuwan da zaki dinga tausasar zuciyarki, kina ɗaukan izina lokacin da wasu ƙalubale suka taso miki akan al'amarin kishi a gidan aure. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya kasance cewa matayensa guda biyu, bayan kafin ya zamanto ya yi ta biyun, mace shi guda ɗaya wadda take Allah Maɗaukakin sarki bai azurta ta da samun mishi da zuriya ta dalilinta ba. Allah ya sanya ta samu baiwa, ko mu ce bara, wadda da kanta ta ‘yantar da ita, ta aura wa mijinta wannan baiwa. Kun ga aikin nagartattun mata ko? Saboda tana fatan ya zamanto cewa me an samu ɗa na ƙwarai ko zuriya daga wannan, ni tun da Allah bai bani bana na Sara alaihi salatu wassalam. Sai ta yi sila, ta yi dalilin da ta aura mishi na Hajar alaihi salatu wassalam. To amma inda za ku gane ɗabi'ar mace a kishi, ɗabi'arta. Ana nan ana nan, da Sayyidatuna Hajar ta haihu, ta haifi ɗa Ismail. To sai wannan garizar ta motsa, wannan ɗabi'ar ta cewa mace yanzu wannan ta zo, ni ina zaune da miji tuntuni shekara da shekaru, Yanzu kuma ita gashi ta zo kuma da niyyar hakan, Allah ya kuma ba da ɗan. To amma yanda la'alla ta ga cewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya so wannan ɗa, yana muhimmanta lamarinsa. In kana muhimmanta lamarin ɗa kuma za ka yi da wa? Da uwarsa. Sai kishi ya shiga a tsakani, wanda Allah Maɗaukakin Sarki cikin hikimarsa ya ƙaddara haka a matsayin dalili wanda aka yi masa umarni da cewa ya ɗauki Nana Hajar da ita da ɗanta Ismail ya kai su garin Makka, wanda wannan shine asalin kafuwa da samuwar garin Makka. Muhallin shahidin da nake so in nuna mana a nan gurin shine nagartattun mata suna jin kishi kuma suna yin kishi, amma ba sa yin sa wuce gona da iri. Mu zo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah, an ce kishi a gidan manzo Allah, wa kuke fara tunawa? Masha Allah, Nana Aisha alaiha salatu wassalam. Dubi matsayin da Nana Aisha take da shi a gurin manzon Allah. Na farko dai, idan zaki ce don wata ta fi ki wani abu ne a gurin miji, sannan zaki kishi da ita, don mu gane fa ɗabi'a ce. To Nana Aisha ita ce wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabinsa Abdullahi bin Amr bin As ya ce, ya Rasulullahi, wa ka fi so? Kai tsaye cewa Aisha. Kai tsaye fa, ba wani irin to ai wannan tambayar cikin suwa kake nufi, yan uwa da dangi ko me? A'a, mutlaqan ya cewa Aisha. Sannan aka ce sai kuma cikin maza, ya ce sai babanta. Kun ga masoyiyar shi, yarwa yar masoyin shi. Nana Aisha ita ce mace ɗaya tilo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta alhalin tana budurwa. Nana Aisha radiyallahu anha ita ce mace wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura mafi ƙarancin shekaru. Amma duk waɗannan abubuwan ba su sa ba za ta ji kishi akan manzara ba, ba su yi aure a lokaci guda ba, ta ma tafi, labarinta ya shuɗe, ko mu ce rayuwarta ta shuɗe, amma saboda ambatanta da manzo Allah yake yi, saboda ambatan alkhairi, manzo Allah idan ya ga ƴan uwan Nana Khadija maraba yake yi da su. Hala bintu Khuwailid, ƴar uwarta, idan ta shigo manzo Allah ya ce Allahumma Hala, saboda matsayin Nana Khadija a gurinsa. Ta ce manzo Allah zai iya yanka tinkiya ya rarraba naman ya ce a je a kai wa ƙawar Khadija wance, a kai wa wance aminiyarta ce, a kai wa wance kaza, saboda yadda yake girmama Nana Khadija da matsayinta a gurin. Amma ba bata nan. Sai Nana Aisha ta ce sai ina jin kishi akan haka. Duk da wannan matsayi kan nata bai hana ta ta ji kishi akan yadda ake yi mawana, har sai da wata rana ta magantu, ana ta magana akan Khadija, Khadija, Khadija. Bayan Allah ya musanya maka da wata, yanzu tana nufin ita Nana Khadija dattijuwa, ni kuma me budurwa, yarinya ɗanya shataf mai jini a jika. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi Allah bai musanya min Khadija ba. Kanat wa kanat wa kanat wa kana li minha walad. Manzo Allah ya hau lissafin alkhairan da Nana Khadija take da shi game da zamantakewar su. A ƙarshe ya ce kuma Allah ya azurta ni da zuriya da ƴaƴa ta mi tsatsan Nana Khadija. To wannan ashe sai ya ba mu saƙo mu fahimci cewa mata nagartattu sun yi kishi, a ba kishin cin dunduniya da zagi da cin mutunci ba. Kamar yadda za mu ƙara fahimtar wani saƙon a ciki na cewa duk yadda kike ganin kina da wani matsayi a gurin miji, wata ita kuma Allah ya bata ita ma wani matsayin ta wata fuskar, ke baki ture ta ba, ita bata ture ki ba. Haka zuciyar namiji take. Inda muke kuskurewa shi ne tun farko sai mu dinga ɗauka muna yi wa maza hukunci da ɗabi'unsu kamar namu, halittar su kamar tamu, kuma ba iri ɗaya ba ne. Ke zuciyar in ya shiga shi kaɗai ne, shi ko insha Allahu zai haɗa ku ku huɗu, kuma kowa yana yi da ita, kuma kowa da abin da yake so a tare da ita, kuma kowa da matsayinta. Haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗabi'antar da su. Da haka san da baki fahimci wannan ba, to ke zaki zamanto kina wahala, saboda kullum so kike wai tabbacin ana son ki sai an tura wanci, shi kuma ba za ta turu ba, ya iya haɗa ku duka a cikin zuciya. To don haka kun ga yanzu na Aisha radiyallahu anha ta yi kishi akan Nana Khadija, wadda ba su ma zamanto sun yi zamantakewar aure a lokaci guda ba. Kamar yadda ita Nana Aisha radiyallahu anha da kanta take ba da labari a cikin hadisin wanda Imam Muslim ya fitar da shi, wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam ya fita daga gurinta da daddare zuwa wani uzuri, sai ya zamanto zuciyarta ta kawo ko gurin wata aka tafi, an shiga ɗakin wata, ko an je a yi magana da wata ko kaza, irin abin da kowace a cikin mu ɗin nan masu abokan zama sun sani, don ana samun haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya dawo sai dan ga fuskar ta ta canja, ma'ana abin ya motsa ko kumallon mata ya motsa. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a ghirti, kishi kika yi ne? Saboda ya fahimci inda matsalar take. Ta ce ya Rasulallah, yo me zai hana iri na ta kishi akan irin ka?
Ma'ana iri na mace wadda take mai son mijinta, me zai hana ta yi kishi akan miji shayabo wanda yake kamar kai sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halitta? Me zai hana in yi kishi akan ka? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake ce mata, aqad jaa shaytaniki, shedan ɗinki ne ya zo? Sai ta ce, ya rasulullah, shin ina tare da shedan ne? Ni ma ina da shedan. Sai ce, na'am, kina tare da shi, kuma kowa ma yana tare shi. Ce, har kai ya rasulullah? Sai ce, har ni, amma Allah madaukakin sarki ya taimake ni akan sa ya musulunta. Ashe wannan sai ya nuna kenan wani motsi zai iya bayuwa zuwa ga mace kishin ta ya motsa, amma abin da ake so shine ta kyautata zato, ta rinjayar da ɓangaren kyautata zato, kamar da shi ma miji ya samar da me kyakkyawar mu'amala da zai zamanto an wuce wannan mawqifin. Ba kawai da ka zo ka ganta kishi, ke me yasa ke zargi, sai faɗa, sai me, sai zamanto ita a fushi, kai a fushi, al'amari ya dagule. Ka ɗauke shi a matsayin wani abu ne daga cikin ɗabi'arta. Nana Aisha, wata rana manzon sallallahu alaihi wasallama yana kwananta, yana gidanta, sai ɗaya daga cikin matansa, wanda a wasu riwayoyin an ce Ummu Salama radiyallahu anha, ta aiko mai da wani abu na ci haka a kwano ko mazubi a ka masa. Nana Aisha, ba uwan muminai, tana zuwa ta tankwaɓe kwanan har ya faɗi ya zamanto ya tsage. Manzo Allah yana zaune da sahabbansa, sai tashi yana tattare kwanan da abin da ya zamanto ke cikin kwanan nan ya bari, yana gharat ummukum, gharat ummukum, babarku ta yi kishi, babarku ta yi kishi. Ma'ana kamar yana ba ta uzuri. Wannan ba wai mummunan hali ba ne ba, kishi ne ya iza ta izuwa kan wannan. Amma duk yanda ake son ta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai goyi bayan aikin da ta yi ba, sai ya sa aka ɗauko kwano daga cikin kwanukan ta kai wacce wanda aka fasa wannan mazubi nata, saboda tamam adlihi sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan yana cikin namazij da za mu kalla na irin yadda ya zamanto cewa mata nagartattu sun yi kishi. To kar ki ɗauka ke in kin ce baki da kishi wai wata kamala ce. Kuma kar namiji ya ɗauka matar shi ta ce tana kishi a kan shi wata manƙasa ce ko rashin ganin girman shi ne ko matsala ne. Abin da dai ake so shine zamanto wannan kishi yana da dabit, yana da iyaka, yana da ka'ida, wanda shine at-tawassut, tsayawa tsaka-tsakiya. Kada a wuce gona da iri akan al'amarin kishi, irin yanzu yadda yaran mata suke yi. Mun ɗora kan mu tashin hankali akan kishi, wata ba a yi kishiyar ba ma, amma ta kasa zaman lafiya da miji saboda kishi. In ya daɗe bai dawo ba, kishi. In yana waya, kishi. In yana daddanna waya, kishi. In yana wani abu da ta ga me yake yi bai sanar da ita ba, sai kishi ta kawo tunanin wani abu ranta, sai ta yi ta bincike. Ita ce ya fita, sai ta ji inda yake da kana ina ne, kai da suwaye, kamar wata jami'ar menene ake cewa farin kaya, kullum cikin binciken miji. Kullum da kin kira kin ji busy busy, tun na sai kira nake, waya kake, kai da waye haka, ki taya miji wasu tambayoyi kamar yaro ƙarami. To in kina yin wannan kina ganin cewa wai kina nuna kishin ki ne, akwai matakin da miji zai kai zai sike da ke da wannan abu. Domin ko ke bimbini in yayi miki yawa a zahiri zaki ji babu daɗi, to ina ga namiji kuma wanda yake da ɗabi'a ta ƙiwama da Allah madaukakin sarki ya halicce shi a kanta. Da haka ya zamanto kishin da zaki a tawassut ne, ma'ana tsayawa tsaka-tsakiya. Kishin da zaki ya zamanto kishi ne wanda kika ɗora shi akan wani gwadabe na gaskiya, ba zargi ba, ba hasashe ba, ba muna ta zato ba, ba labarin ka ji kun ji ba mara tushe kawai a zuwa gaya miki abu sai ki hau, ya zamanto kin zauna a kai ki yi wa mijinki hukunci, ki ɓata zamantakewar gidanki kawai saboda kina kishi, dan an kawo miki labarin an ce an gan shi da wata, ai ina ganin sa office kullum, sai ta shiga office ɗin shi ki rasa maganar me suke, kawai sai ki hau. Kawai ki hau tunane tunane, ki yi hukunci, ki ɓata gidanki. Tana can watakila wani abu ne ma can na wasu alaƙoƙi na yake, amma ke sai ki wuni hukunci akan shi. Mata da yawa suna samun matsala a zamantakewar aure a dalilin waɗannan abubuwa. Da haka kar ki ji an ce gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi kishi, matan manzon Allah sun yi, Nana Aisha da ya fi so ta yi, ki ɗauka cewa ke wannan lasisi ne da ke ma za ki zo ki tubure ki hana mijinki zaman lafiya a cikin gidan aurenki. Da haka lokacin da ya zamanto kin fahimci bayan watakila ɗabi'a ta kishi da kowace mace take da ita, ke kina da kishi mai zafi, kishin ki ya yawaita, to ga wasu hanyoyi da watakila zaki ki rage ma wa kanki kaifin kishi. Wannan kishi tsakaninki ne da yan uwanki mata wadda ba ku yi alaƙa a tarayya ta mijin aure ba, ko kuma a'a wadda kuke tare ne a cikin zamantakewar aure. Na farko, dole ki zamanto mai yi wa kanki birki. Kun ga zuciya da kuke gani, wallahi dan adam bai mata burki ba, ba mummunan abin da ba za ta iya iza shi zuwa ga aikatawa ba, ba abin da ba za ta iya saƙa miki ba. Wasu matan in kin ji suna furuci in za a musu kishiya, ke za ki ɗauka kawai su wasu girma yanzu duniyar ta tashi.
Kawai kowa ma ya rasa. Gani suke duk duniya kowa ya tsane su, duk ba a yi musu abin da ya kamata ba, da haka gaba ɗaya a dama kawai komai ya lalace. A'a, kin sakar wa zuciyarki fuska. Dole sai kin me zamanto mai yi wa zuciyarki linzami, kina sa mata birki inda ya kamata ta tsaya ta tsaya, inda ya kamata a tafi a hankali a tafi, inda ya kamata kuma a sura a guje a sura a guje. Amma in kika bar zuciyarki babu kaidi, to zaki fada cikin abin da yake ba yi da kyawu, kuma sakamakon shi ke ma bai zamanto lallai idan ya dawo ya yardar da ke ba. Sa sai ki ga irin matan nan da zuciyarsu ta kai su suka aikata munanan ayyuka akan sha'anin kishi, ya zamanto an zo ana magana da su, ana hira da su, sai ki ji har sun baki tausayi, kina kallo kin san me aka yi, dokin zuciya aka hau. Abu na biyu, ki yadda da kanki, ki yadda da abin da Allah madaukakin sarki ya azurta ki da shi, ki yadda da abin da Allah madaukakin sarki ya raba ya baki. Wannan zai sa miki nutsuwa a zuciyarki. Warda bima qasama Allahu laka takun aghna nas. Ka yarda da abin da Allah ya raba ya baka na arziki, domin shine mai rabawa. Ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah shi ke raba komai ya bayar, shi ke raba arziki. Tun farko ma shi ya halitta. Da wance tafi ki kyawu ba yana nuna cewa shi kenan ke baki da wani rabo ba. Da wance tafi ki gashi ba yana nuna cewa kaza ba. Da wance take farar fata ke mai duhu ba yana nufin Allah baya son ki ba, ba yana nufin wannan mankasa ce a tare da ke ba. Ki duk abin da Allah ya miki shikenan sai ki huta. Duk abin da zaki gani na wata ko na wasu ba zai kaɗe miki hankali ya sa ki ki shiga cikin yanayin da zai iya haifar miki da mummunan abu ba. Abu na gaba, ki kula da kanki, ki san kanki a matsayinki na mace. Duk irin matan nan da zaka gansu, wata tabargazuzu, wata ballagaza ballagaza, wata ƙazama, wata sususu, wallahi sun fi baƙin kishi, saboda ita ma bata zamanto ta kula da kanta ba. Kun san ita mace ko a yanda Allah ya ɗabi'antar da mace da son ado da ƙawa da kwalliya. Na'am, na yadda, ko dukkan mu ma mun yadda, mun sani yanda wance take son ado ba yanda wance take so ba, yanda nau'in ado ya kaza yake burge wance ba yanda yake burge wance ba. To abin da nake so ki gane, wannan ado da kwalliya din, awa man yunashsha'u fil hilya, da Allah madaukakin sarki ya halicci mace akai, yana cin abin da yake sa mace ta yadda da kanta a matsayinta na mace. Sanda kika zamanto mai kula, mai tsafta, mai yin abin da zuciyarki ta yadda da cewa wannan halattaccen ado ne da kike so ki zaki kosar da wannan buƙata taki a matsayinki na mace da Allah ya halicce ki akan ta. Sanda baki da wannan, ko cikin mata kika shiga, ke da kanki zaki dinga jin rauni, ke da kanki zaki dinga jin kanki a matsayin koma baya. Da haka lokacin da mace take da self confidence na cewa tana yin abin da take so na ado da ƙawa da kwalliya, yana sa ta samu yadda da kanta, yana sa ta mutunta kanta, kuma yana sa ita ma a yi ne a mutunta ta. Da haka in kina so ki maganin jin kishi, daga kin ga abokiyar zaman ki ta yi kwalliya sai ranki ya tukunzuma ya ɓace ni, yi mana, wai ana ki. Daga kin ga ta yi wani ɗauri ko ta yi wani gayu ko sai hankalinki ya kaɗe, wa ya hana ki? Yi ke ma sai ki samu wannan nutsuwa, saboda kin kosar da abin da kike da shi na buƙata. Allah ya sa bayanin nawa ya fito. Abu na gaba, ki fahimci kanki da kyau, ki fahimci me kike so, me ba kya so, ki fahimci ina rauninki yake, ina ƙarfinki yake. Inda kike da rauni ki ƙarfafi kanki, inda kike da ƙarfi kuma ki riƙe wannan gurin. Ina nufin in ce yanzu ko a zamantakewa, wallahi nan maza za ki ji ma suna faɗa, namijin da yake da duk wanda yake da mace sama da ɗaya zai gaya miki wance akwai kaza, amma wance a'a, wance kuma kaza ne da ita, amma wance ba ta. To duk inda kika fahimci a nan ƙarfin ki yake, kuma a nan kike da makamin da kike karkato da hankalin nan. Inda kika fahimci ga inda gazawarki take, to ki yi ƙoƙari wannan gazawar taki ki ɗan taso da ita, karki sake akan matsayin cewa na'am, karki sake a matsayin cewa kawai kin yadda ke nan baki da rabo, ke baki iya ba. Wato kun san wasu matan ku wallahi kishiyan da kika san shashashai, wai san da miji ya nuna a gurin wance yake samun kaza ko wance ta iya kaza, to ita kuma duk duniya ta yi fushi da wannan abun, ba za ta yi ba, ba za ta iya ba, ba za ta koya ba, ba za ta yi. Wai sai ita da ita wai ita kuma nata wai huce haushin kishin kenan. Saboda me? Ke mace ce, ita mace ce, da haka abin da za ta iya yi zaki. Ba ina nufin ki fito ki ta wannan gasar ta ƙauyanci ba, daga kin ga ta sai a tamfa sai kin yi irin ta, ta girka kaza ke ma sai kin girka. A'a, ina nufin kishi na wayewa da lura. Bari buga mana wani misali. Nana Aisha ɗin nan fa dai, bari mu ƙara da misali. Wata rana sai ta lura manzo sallallahu alaihi wasallam Dan ya shiga ɗakin ɗaya daga cikin matansa yana ɗan jinkiri, yana ɗan daɗewa, me yake faruwa? Na'am, manzala yana da ɗabi'ar zai zagaye ɗakin matan shi idan ya dawo, sai ya tiki a ɗakin wadda take da kwana. Don ya shiga sallama nan, ya shiga nan, ya shiga nan, can sai a ɗan ga. Kun ga yadda ake lura da miji ko? Me yake faruwa a can gurin? Sai da Nana Aisha suka sa ido, ita da Nana Hafsa, suka gano wai menene ne ake yi ake ɗauke mai hankali a can gurin. Zuma ce ake bashi, manzo Allah yana son zuma. Haka haka ake so mace ya zamanto kina lura da me mijinki yake soyuwa a gare sa. Sai ya zamanto ke ma kin ƙawata, kin yi ke ma abin da mijinki zai samu kwanciyar hankali da nutsuwa da ke, ko da ba irin nata ba, ke ma sai ki wani kirkiro wani abu. Ita mace ai da basira aka santa, da wayo da dabara aka santa. Cikin hanyoyi da zai zamanto cewa mace ta samu mafita akan abin da ya shafi kishi, musamman wadda yake ta fahimci kishinta mai zafi, kishinta tana wuce gona da iri, kuma wani lokaci ita da kanta ba ta so, to kar ki kunshe wannan abun a cikin zuciyarki. Kar ya zamanto kin ba wa kishin dama kullum ke ya kuntata miki, ya hana ki sukuni, sannan ki kuntata wa wa'inda kike tare da su. Wato akwai wani abu da ya kamata mu gane. Suka ce wai idan mutum ya yi fushi, yake cikin damuwa, to qalla ata'uhu, abin da zai bayar mai amfani, abin da zai yi wanda zai amfanar, abin da zai yi domin ya samu a gan shi a matsayin nasara, to yana karanta. Haka ne ko ba haka ba? In kina cikin damuwa, kina cikin kunci, abin da zaki na ci gaba a cikin rayuwarki wallahi baya yake yi ba gaba ba, saboda baki da walwala. Da haka sai ya zamanto himmarki ta ragu, zuciyarki tana cikin kunci a zuci, da haka wannan sai ya bayyana a cikin ayyukanki a zahiri da mu'amalolinki. Amma sa'ilin da ya zamanto zuciyarki tana cikin farin ciki, babu nauyi a cikin kirjinki, babu damuwa, to sai zamanto abin da zaki bayar a waje ya zamanto mai amfani. Zaki abin da zai faranta miki rai, wannan haza-haza da zai shiga tsakaninki da ganin abubuwa na alkhairi sai ya kau, saboda zuciyarki ba a kunce ta take ba. Tunaninki sai ya zamanto ya setu, ayyukanki sai ya zamanto sun fi dacewa ga daidai, saboda zuciyarki babu nauyi, babu kulli. Da haka abin da nake so in ci a nan gurin shine, lokacin da kika fahimci cewa kina da tsananin kishi, to kar ki kuntace wannan abun a cikin zuciyarki, samu hanyar da zaki furzar da wannan kishi ta hanyar samun shawarwari da dabarbaru da zaki rage wannan abun kaifi. Ta iya yiwuwa wata babarki, wata innarki, wata gwaggwanki, wata malamarki, kai duk in ma ba wannan ba, ai ana samun waɗanda suke masana halayyar ɗan adam. Duk da mu har yanzu zaka ga wayewar zuwa irin waɗannan zuwa waɗannan guraren a matsayin wanda za a yi miki guidance and counseling, za a nuna miki ga wani ɗabi'a da kike da shi wanda ke kin san kina da wata matsala, ga yanda zaki ki wuce mata. Mu har yanzu kamar ana ganin shi kamar wani abu ne na kamar baƙon abu, wanda akwai shi ko addinance. Ka nemi mafita akan matsalar da kake kai. Ga ɗabi'a ta kaza, ni na san ɗabi'a ce mara kyau, a bani shawarwari da zan dinga ɗora kaina domin in samu sauƙin wannan abu. In kin fahimci kina da wannan damuwa, ko kuma ke ko da abokiyar zaman ki ce ko wata ce take miki irin wannan kishi mai tsanani din, ya zaki ki rage kaifin abin da ba so ake ta zama cikin matsala ba. Wasu ake kullum an haɗu da juna ana cikin kulli da juna ba. Wallahi in kika haɗu da wadda take da matsala da ke, take hassada da ke, take kyashi da ke, ke kanki ba kya sakewa, sai kin ji wani irin rashin daɗi. To kuma ki so wa kanki abin da kika so dan uwanki, sai a baki shawarwarin da ya kamata a ce kin biyar akan abin da ya shafi zamantakewar ku. Cikin hanyoyi, addu'a. Ki dinga yi wa kanki addu'a: Allah madaukakin sarki, ka azurta ni da kishi mai tsafta. Allah ka bani kishi mai kyawu. Allah ka hane ni kishin da zan zalunci kaina in zalunci abokiyar zamana. Allah ka ba mijinmu ikon yin adalci a tsakaninmu. Allah ka hane ni kishin da zan yi mugunta a kan shi, ko in yi ƙyashi, ko in yi hassada. Ki wa kanki addu'a tsakaninki da Allah, kuma ba addu'a so ɗaya ko so biyu, a addu'a titir, saboda yanayin yadda zamani yanzu ya zo da abubuwan da suke iza mata akan sha'anin kishi yana da yawan gaske. Kuma mumini na ƙwarai har kullum baya amintuwa ya dinga jin cewa ni na tsira, ni na sha, ni ba a'a. Kullum ya zamanto kina roƙon Allah madaukakin sarki da ya baki ikon cin galaba akan abin da yake zai iya tasiri a cikin zuciyarki. Cikin hanyoyi, kallon ɓangarori na alkhairi, rinjayar da abun da yake na alkhairi tare da ƙoƙarin kautar da hankali da neman mafita akan abin da yake na matsala. In ya zamanto kullum ina kallon matsala, damuwa, kuskure, inda aka min ba daidai ba, to fa ba zan taɓa ganin farin wannan zamantakewar ba.
Ba zan taɓa ganin farin abokin wannan mu'amala ba. Amma sanda na kalli alkhairi sai ya zamanto zuciyata ta tausasa, in dinga jin cewa Allah Maɗaukakin sarki ne ya ƙaddara haka, wancan ni da ita haka Allah ya rubuta za mu rayu a ƙarƙashin miji ɗaya. Ni ba zan ture ta ba, ita ba za ta ture ni ba. In ta yi min ba daidai ba, in kalle shi, wannan yana cikin lalurar rayuwa da zamantakewa da an ce zo mu zauna, zo mu saba, shi ma kanshi mijin saɓani kike yi da shi. Duk wannan "I love you, I love you" don an zo an zauna matsala ake samu, saɓani ake samu yau da gobe, amma wuce ta ake. Nisa ba za ku yi ku saɓani a tsakaninku ya wuce bai zamanto yana cikin abin da za ku kalla na yau da goben rayuwa. Ya zamanto ki dinga jin cewa wannan kishin jarabawa ne akan ki, abokiyar zamanin da Allah haɗa da ita jarabawa ce, kuma in na yi haƙuri na jure, Allah Maɗaukakin sarki zai iya bani ladan da zai zamanto ma watakila dalilin rabauta ta ko dalilin samun matsayina a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari ya fitar da shi, babu wata musiba da za ta samu bawa musulmi a Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan musiba da zamanto dalilin kaffara ce a gare shi, kankarar zunubi. Yace hatta shaukati yushakuha, kai daidai da kaya da za ta iya tsikara shi ko za ta iya shiga jikin shi, wannan kaya idan ya ji ciwo da ita za ta zama shi dalilin kaffara. Da Allah, duk wanda aka yi kishi ai ta san me zafin kishi, ta san rashin daɗin shi. Ashe in kika yi ihtisabin wannan zai sa kike samu kaffara a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Ɗaukar rayuwa mai sauƙi yana cikin hanyoyi. Rayuwar nan duka guda nawa take? Yau mu ne, gobe ba mu ne ba. Yanzu nan za a ce da mutum, an jima a ce babu. Wannan da na ɗaga hankali na akan ta don auro ta, ta iya yiwuwa duk rayuwar nan da muke yi, watakila 'ya'yan da nake ta hayyafa ita zan mutu in bari da su, ta kula min da su. Shi sai abin ya zamo mai sauƙi. Wataƙila mijinmu zai zo ya tafi ya bar mu, shi ni da ita mu zamanto abokan rufa wa juna asiri. Wannan alkhairi ne. Wataƙila ita ce za ta tafi ta bar ni, 'ya'yan su zamanto sun girma sun amfana min, ita bata ci magajiyar 'ya'yan ba. Ta haka mu kalli rayuwar ta wannan fuskar, to za mu samu sauƙi na wasu abubuwa da za su iya zamantowa sun zafafa akan abin da ya shafi sha'anin kishi. Sa ma wa zuciyarki cewa ko ke ce ta farko, ko ke ce ta biyu, ko ta uku, ko ma ta huɗu, kowace mace tana zaune ne a gidan miji da halinta, kuma kowace miji yana santa da abin da yake santa da shi. Ta haka kar wata matsayin wata ko abin wata ya tsone miki ido da yawa, ki dinga ganin dole sai kin raba ta da wannan abun, ki sa wa kanki kunci. Wani lokaci sai ki hana kanki ke miji ya samu nutsuwa da ke, saboda ke kin kasa yadda da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya miki. Ki kasa taka rawar da mace take takawa a gidan mijinta saboda kin sa baƙin kishi a cikin zuciyarki. Da haka ke baki huta ba, ke ba a huta da ke ba. Don haka ki samu nutsuwa a zuciyarki. Me yasa wane ya aure ni? Ya aure ni dan yana so na, ita ma ya aure ta dan yana son ta. Shikenan, ba wanda zai ture wani a cikin mu, ni da ita. In shirya mawa sa tafiyar da wannan rayuwar aure tawa cikin abin da yake na soyayya da kuma zamantakewa wadda take za ta faranta rai. Cike gurbin lokaci yana cin abin da yake rage miki kaifin kishi. Zaman banza ko ba abin da baya sa mutum ya samu kanshi a ciki a rayuwa. Faraga in ta yi wa ɗan adam yawa, zai iya yin komai na abin da yake bai dace ba. Shedan zai samu lokaci da shi da zai tattauna da shi, ya saka mishi kitabun rasi kuma ya dora mai. Saboda kin yi fa, ki zamo mai cike lokacinki, ki zamo mace mai ajanda, mai manufa a rayuwa, ba ƴar kara zuba ba. Inda miji yake lokacinki gidanki gidanki. Lokacin da ya zamanto miji ba a gurinki yake ba, kin samu dama ka yi abin da ya kamata. Sun da miji yake yi da ke yana yi da ke, in baya yi da ke an samu wasu matsaloli, rayuwarki ba yana nufin ta tsaya cik ba. In Allah ya jarabce ka da wani abu, to ƙoƙari kake yi, ka yi ƙoƙari ka amfana da wannan jarabawar ta fuskar da za ta amfana da kawai. Suka ce wai idza ahda ilayka ahadun thu'banan fa khudh jildahu thamina wa truk baqiya. Idan wani ya baka, ya wurgo maka ko ya maka kyauta da take ta sharri ta maciji, to zare fatar macijin nan mai tsada ka yi amfani da ita, ka yadda raguwar, shikenan. Sun da ya zamanto akwai wasu ƙalubale a rayuwa, ba yana nufin rayuwa ta tsaya ba. Da Allah mu kalli tarihin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, mu ga irin jarabawoyin da Allah Maɗaukakin sarki ya dinga aiko mishi wata bayan wata. Ya tsaya ya ce wayyo Allah rayuwa ta shikenan, ya ce ba zan bauta wa Allah ba, ya ce ba zan yi da'awa ba, ba abin da ya fasa. Duk sanda jarabawa ta zo, a yi ƙoƙarin a amfana da abin da yake cikinta na darasi, a ci gaba, rayuwar haka take.
Ba yanda za a yi ki ce kin yi imani zaki ibadar aure, zaki zauna a gidan mijinki baki samu damuwa ba, dole zaki iya samu. Da haka in ta zo da matsalolinta da ta zo da shan kai da ta zo da shi a gurin miji, da kulle-kulle da makirci da koma menene, ki kaddara wannan yana cikin jarabawar da Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce ki da ita. Da haka ki yi amfani da wannan jarabawa cikin abin da yake zai amfanar da ki. Sanda aka wurgo miki duwar wasu, tara su, ki hau kansu, ki ɗage, ki hango me yake gaba domin ki shirya mishi. Ki amfani da ƙuruciyarki. Damar da kika samu a gidan mijinki ta lafiya da ƙuruciya da kyawu, kowace iri ce, ki amfani da ita. Wasu matan suna kuskure, sai su zauna su miƙe ƙafa, sai sun gama cika rayuwarsu ta aure da shirme, sai an kawo ta kuma sai ki miƙe ki zabura ki ta bige ki ce ki masa, sai abin ya zama wai bambara kwai. Da haka ki amfani da ƙuruciyarki. Duk damar da kika samu a gidan aure, to ki ƙoƙari ki raya ta a cikin zamantakewar aurenki, ki yi abin da zai kare miki mutuncinki da kimarki a gurin miji, yanda kowace kawo an san dama ke ma akwai qualities ɗinki, akwai abin da kike. Kuma in ta zo kuma ba zan fasa ba, zan ci gaba ma sai ma abin da ya ture ma wa buzu ne naɗi da ake cewa ko yawwa. To cikin waɗannan duk yana cikin hanyoyi da ya kamata ya zamanto mace tana riko da su a cikin zamantakewar rayuwa gaba ɗaya da aure, domin mu yi wa juna wasici na alkhairi. Wallahi wasu matan suna nan yadda kika san yan kwangila, idan aka ce za a yi wata kishiya, insha Allahu sun samu gaba, an dinga zarya, an dinga kai komo, karki yadda, karki. Salamu alaikum. Ta dawo ko? Amma insha Allahu da dama daga cikin waɗannan 'yan matan so take yi in ta tashi aure ta aure namiji shi kaɗai wanda bai da mace. Fatanta idan ta je gidan nan watakila wannan ta kauce ta zamo ita kaɗai. Ke wadda kike cikin gida ba kya so a kawo miki wata, ki duk mai yiwuwa da kulle-kulle da miye saboda kar wata ta zo. To ya ilahi, waɗannan 'ya'ya da ƙanni da muke da su, ina za su? Dan Allah mu tambayi kanmu, ina za su? Ni na sani, ku kun sani, kishiya ba daɗi. Ina faɗa in ce ba siga ba onga, rufe ido ake a haɗiya. Magana ta domin Allah, ai duk mata ne mu, mun sani malama, ko za mu faɗi abin da ba haka ba ne? Gaskiya dole mu faɗe ta. Ba daɗi, ba siga ba onga, kawai haɗiya ake yi. To amma ko magani da kike sha, kin san bai da daɗi, kina sha saboda kin san a cikinsa akwai ne amfani. A cikin wannan abokiyar zama ɗin wallahi akwai amfani, kar mu yaudari kanmu, akwai amfani. Sai dai kawai mu muna son kanmu ne, mukan firin jayar da abin da yake ɓangaren mu muke gani na alkhairi sama da ɗaya ɓangare ɗin. Da haka mu gaya wa kanmu gaskiya, mu ji tsoron Allah, mu taimaki kanmu, mu taimaki al'ummanmu, mu ba wa zukatanmu haƙuri, mu haƙurƙurtar da zuciyarmu, mu yadda da hukuncin Allah, mu yadda da ƙaddarar Allah sanda duk Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara mana. Mu taimaki mazajenmu akan abin da yake shine na daidai, tun daga addu'a har zuwa gudunmawar da zaki iya bayarwa akan abin da ya shafi zamantakewar aure ɗin lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya nufa zaki samu. Wallahi ina ta maganan nan malama, na san wata tana ji zaƙin baki, ko ita ta yadda ko kaza ko kaza. Ni dai haƙuri nake ba wa kaina kuma nake baku yan uwa mata. Wannan yana cikin jarabawar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara mana a cikin rayuwarmu, kuma ta iya yiwuwa wata a cikin mu wannan ya zamanto dalilin da za ta samu matsayi mai girma a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka dai koyaushe fatanmu, yanda shari'ar Musulunci ta sanya rayuwar aure ta zamanto hanya ta ɗaukakar daraja da kuma samun aljanna a gurin mace, Allah Maɗaukakin Sarki nake roƙo da dukkan sunayensa kyawawa da sifofinsa tsarkaka da ya sanya zamantakewar aurenmu ta zamanto mana dalilin hanyar aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki, idan ka ƙaddara mana abokan zama, Allah ka ba mu haƙurin zama da gaskiya da riƙon amana a tsakaninmu da kiyaye dokokinka. Wanda kuma Allah bai kaddara wa ba, sai ta miƙe ƙafa ta sha iska ta yanda ya kamata a gidan miji. Subhana Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.